Kai ne mutum na farko ka zo a daidai lokacin da ya dace.
Kina nufin ki ce a kaina kika taɓa yin soyayya?
Ban taɓa kula kowane saurayi ba. Asali ma dai ina tsoron maza.
Allah sarki, ni kuma kin ga na taɓa yin soyayya amma sau ɗaya.
Za ka iya bani labari?
Zan iya baki labarin, amma ba wani mai tsayi ba ne. Satin mu 3 da ita ta rasu.
Ciwo ta yi?
Ganuwa ne ba ta sona, shine na kashe ta.
Ka kashe ta?
Ke mai kyau, ba fa yarinyar na kashe ba fa, soyayyar ta na kashe. Saboda ni a tsari na, tunda ba na son ta to ta mutu.
Gaskiya ka tsinka min 'ya'yan hanji na. To Allah ya sa ni ma kar ka kashe ni.
Ki kashe ni dai, dan ranar da na fara ganin ki da kin ce ba kya sona, ai zuwa zan jefa kaina a cikin masai.
Lokaci.
Na baki dariya ko?
Ah, daɗin baki ka bani.
Ko? Hai, yan mata.
Hey, ɗan samari. In har da gaske kake yi, ya kamata ka turo 'yan gidanku su zo gidanmu domin a tattauna maganan manya.
Kai, da gaske? Kar ki sanin kasa sukuni yau.
In za ka tsaya ka yi karatu, ya kamata ka tsaya ka yi.
Haba anti. Ba fa auren nan za a yi ba fa yanzu. Kawai dai za a je a yi magana ne saboda kar su ɗauke ni maƙaryaci. Su san da gaske nake.
Sam, kar ka so mu faɗin haka. Ni dai zan baka shawara, ka tsaya ka yi karatu. Jiya mu yi magana da yayanka akan zai mai da kai babban makarantar na Kaduna. A can za ka ci gaba da karatunka.
Haba anti. Amma zan zama mara kirki mara cika alkawari a wurin Mina. Ni ne mutum na farko da na shiga na karya mata zuciya. Kina so ta ɗauke ni mai yaudari ne?
Haba ɗan saurayi, ni ma da wasa nake maka.
Da gaske? Amma har kin sa zuciya ta cak wallahi.
Ai ni ina son ka da yin aure. Yayanka kaɗai ne baya so, ya fi son ka yi makaranta saboda yana son ka zama babban mutum irin shi.
Haba anti. Ai zan iya haɗa guda biyu. Ina kula da matata kuma in ci gaba da karatuna tunda ita ma karatun take.
Kana nufin ko da ka aure ta zaka bar ta ta yi karatu?
Idan tana da sha'awar hakan, me zai hana?
To shi kenan, ba matsala. In ya dawo Allah ya za mu yi magana da shi. Insha Allah.
Kai, na gode anti, Allah ya kara miki lafiya.
To shi kenan, kaka dawo.
Bari in je in ɗauko wani abu.
To shi kenan.
Amma maganar nan taimun daɗi. Na ji daɗi kuma na yi farin ciki. Wai shin yaron ɗan wani gida ne?
A'a, shine kuma ban tambaye ta ba. Amma idan ka dawo, ita ma ta dawo, sai mu gaya mata, sai ka ji a bakinta. Ko na ina ne ko?
Ki ce mata ta ce musu turo na magabatansa.
To ai ta gaya masa, ta sun riga sun gama shiri dama.
To.
So suke yi ka faɗi ranar da za su zo.
Allah ya kai mu ranar Talata. Ranar nan ina gida a zaune ba ina zani sai in saurare su.
To yau muna Asabar kenan ko?
Yau Asabar.
Lahadi, Litinin, Talata.
Haka ne.
Kwana 3 kenan.
Kwana 3.
To shi To zan gaya mata.
Eh. To.
Eh.
Saboda haka shikenan zan fita.
To ba damuwa, da To Allah ya ba da sa'a.
Allah ya kai mu ranar. Amma.
Amma da ke san cewa da ya kamata ce ya fara karatu, ya ci gaba da karatun shi, ko kin san da haka?
To ai ba daina karatun zai yi ba. A tunanina zai fi samun nutsuwa idan ya auren ko?
Ta ina nutsuwa za ta zo masa ka haɗa karatu daga da aure?
Kai ka manta ya kake kenan.
Ok, na fuskance ki. Dama na san cewar wannan maganar da ya zo min da ita, wallahi ba yin kansa ba ne, a kansa aka kitsa masa ita. Amma dai kin san cewar dole sai ne ta kasance tana da karatunta, sannan ni zan yi amincewa tsakanin da Allah.
An yi an gama.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya.
This guy is not trying to be stupid. Kadai wannan fa nema yake yi ya haɗa alaƙa da wannan yarinyar fa. Ho ho ho. Idan har gayan nan Abin da yake ƙoƙarin yi kenan. To tabbas zai shiga matsala, zai ja mana masifa da bala'i.
Maja, maja, maja. Komai ka nuna naci, hakun ka za ya kai. Tunda so ya sa karan sinar da kai, zanna hankali za ka cinye kwai, haɗi da kwaiduwa bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Ɓoye da fili ba.
Abokina, ka san abin da kake ƙoƙarin yi kuwa?
Na me ba?
Kana kallo a makarantar nan, in your present, a gaban ka fa kana ganin abin da yi wa saurayin da take so fa.
Au. Kuma me musu? Ni ba irin su ba ne. Dan ya musu sun ƙyale shi. Nuna ni ba damuwa na.
Dakata, kar ka cika min baki. Don't make mouth here. The time that he's warning you in this school, a gabana yana warning ɗinka, baka iya ce mishi komai ba, a gabana ka cika baki. You want to make mouth here?
Ji, Kabir.
Hai.
Ko a lokacin na ƙyale shi saboda kai ne. Amma da ba haka ba da na kutufe shi.
Ka san waye kuwa? Abokina, ka yi haƙuri. Kar ka ja mana masifa. Makarantar nan lafiya, you are just a stranger, baka san me yake faruwa a cikin makarantar nan ba fa.
To in baka sani ba, da ba abin da ya dame shi, amma yanzu zan shiga rayuwarsa. Duk da dai ka san da ba abin da ya tsalle shafin da shi. Ba rayuwarsa ba ma, zan shiga cikin gonarsa in ga abin da zai yi.
Are you serious?
I'm serious.
To let me tell you. Ina baka shawara ne as friend concern, kuma a matsayinka na dan uwana. Idan ka ji to, idan baka ji ba fa, duk abin da ya biyo fa babu ruwana. Ni yanzu ma kaina ya fara ciwo. Bari in wuce in sha magani in kwanta. Ni dai na baka shawara. In ka ji dan kanka, in baka ji ba shikenan.
No time to take time.
Amma ka kamata. I am giving you a very good advice for now. Before it's too late.
Banda lokacin.
Before it's too late.
Banda lokacin duba lokaci. Ka gane? Ji, ka sani, ina riga ma na tura mata wani sako.
You mean what you are saying?
Wallahi na tura mata.
Maja, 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 maja. Kula da lokaci ya fi adani.
Ina son zan yi magana da kai. Amma ina son ka cewa abokananka su ba mu waje.
Maja, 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 maja.
Dama ban fahimci matsayinka a wajena ba. Amma yanzu a tunanina dole zan dawo gare ka. Domin na fahimce ka za ka iya zama garkuwa a gare ni a makarantar nan.
Ban fahimci abin da yake nufi ba.
Har yanzu kana nan akan bakanka? Duk wanda ya ce yana sona za ka iya hukunta shi?
Har gobe.
To zan so ka, amma da sharaɗi.
Ina jinki.
Sai ka yi alkawari. Duk wanda ya ce zai taka ni a makarantar nan za ka taka shi, ko da ɗan waye ne.
Ko ma waye kuwa.
To yanzu muna tare.
Zan iya gaya abokaina?
Me zai hana? Ka gaya musu.
P3 R2.
Maja, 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 maja.
Mariya, Mariya.
Kula da lokaci.
Mariya. Wata magana na ji amma ban gaskata hakan ba.
Haka ne, da gaske ne.
To kin san me na ji?
Abida ta fara soyayya da Maja ko? Na san shi ka je.
Shi fa tsiyar fa talaka kenan, duk sanda aka ce mai kuɗi ya zo neman wani abu gunsa, inda ka san wani zai ba mu wani wata tsiya.
To ka sani ko wani abu yake. Kuma kai yanzu dan Allah an ban da abinka, wanda yake zama a cikin gidan nan ka ce masa talaka.
Ayo, ko me yake Wannan gidan haya ne, ba gidansa ba ne fa.
To ko ma gidan haya ne, duk wanda ke biyan kuɗi masu yawa gidan ai masu yawa yake biya.
Ma'aikatarsa ce take biya masa, ba shi yake biya ba.
Sai kuma kai.
Ba shi yake biya ba, da shi yake biya da tuni ya fitowa, ya san darajar mutane.
To ka sani ko ka bari wata wani abu ne yake. Allah na tuba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya barka dai.
Lafiya.
Lafiya.
Malla. Don Allah ku yi haƙuri, ina makewayi ne.
A babu matsala.
Eh, ke da sallama. Na.
Ina fatan dai ka gane mu ba?
Kwarai kuwa, ba ku ne iyayen Umar ba?
To eh, gaskiya ne.
Eh, ai daman ina sanar da zuwan ku.
Ni ne Alhaji Mudi, shi kuma Alhaji Bala.
Na'am.
Eh, mu ne.
Na'am. Na'am.
To ba tare da ɓata lokaci ba, ka san shi sha'ani na rayuwa. Sai kaga Allah ya haɗa ka da mutumin da za ku ci arziki tare. To wannan dai arziki ne muka zo ma da shi, dan muka ci muka zo ma da shi. Tunda shi kanin alhajin shi kaga ya shi ke son yar wajenka. Kaga kakarka ta yanke saka, idan har aka yadda aka yi abin nan ka ba mu haɗin kai, to ko shi wannan gidan ma kaga za ka fita daga nan a sama ma gidan da za a kera maka, ko da mai hawa ɗaya ne ko mai bene ne ko flat ne.
Ai, me haka?
To.
Ya an zo magana aure kana magana wani gida. A zahirin gaskiya dai ni ne waliyin yaro. Ni ne yayan yaro. A hannuna yake tun yana yaro. So shine mana magana da neman auren shi, shine ce to bari in ɗauko wannan abokina ne. Ko in ce amini na ne sosai.
Tun muna yara.
Gaskiya ne. Shine mu zo da shi.
Aka sha mu tare muka girma tare.
Kai.
Alhaji, wannan ya bar wajen nan in dai kana son mai magana da kai.
Mudi, yana.
To shike.
Wannan ne shirme ne da Allah da.
To a na dawo, ai dai ba ta kai bagun ba, ina nan dai.
Eh, kullum kuwa in gaya maka Alhaji, middin wannan yana nan wajen ba zan saurare ka ba kuma ba zan
Ko za ki yi soyayya da shi na wasu kwanaki?
Wannan wace irin magana ce?
Za ki iya. Kuma za ki. Kun ji magana ta kamar almara ko? Ni ne sa Abida ta sosa don mu kawo ƙarshen sa.
To ta yaya hakan za ta faru?
Ba wani abu birni mahaifin Abida ya yarba ku ba, sai don gudun ƴarsa kar ta shiga wani babban matsala. Don kuwa idan mun kawar da Maja, lallai Abida za ta ci gaba da kula ka, kuma na maka alƙawarin zan dawo maka da farin cikin ka.
Nana, na so yadda muka girma tare, muka yi karatu tare, ya zama ɗan Umar ne kaɗai zai raba ni da ke.
Ga Minat, dan Allah ki daina kuka. Komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ina ji a jikina wani lokaci.
Dakata Nana. Babu lokaci, na san na rabu da Umar. Ina so in baki sako. Duk daren daɗewa in kika haɗu da Umar, ki faɗa masa da shi zan rayu. Da shi zan mutu.
Yanzu yaushe za ki tafi Kaduna?
Insha Allah yau kike sa zan tafi. Dan Allah, dan Annabi. Ki riƙe alƙawari. Ki sa ni a cikin addu'anki.
Minat, kar ki damu. Ai ba zan taɓa daina miki addu'a ba a rayuwata.
Na gode. Allah saka da alƙawari.
Da wata rana.
Mina.
Da fatan za ku yi min aikin gafara.
Allah sarki, ba komai Minat.
Sannan za ku yi min addu'ar dacewa akan abin da
Mina, addu'a kullum yi miki ake yi. In Allah yadda lafiya za ki gama. Ki je lafiya ki dawo lafiya a gama karatu lafiya. Kin ji kam ko? Allah kuma ya miki albarka. Allah kuma ya ba da basira.
Amin.
Allah ya ƙara miki ɗaukaka. Kin ji?
Mu je mu mota yana jiran mu.
To shikenan Mina.
Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna na ce ba so da zuciya.
Amma fa na gode sosai wallahi.
Ha ba kake da mu kawai na haka ne dama kawai dan ci soyayya.
Gaskiya dabarar nan naka ta yi. To dama kai ka san zafin so ne?
Abin so. Amma
Baƙuwa ce, jiya ta zo makarantar nan.
Kai da Allah. Kin san ta ne?
A'a, ƴar uwata ce. Kar ka damu.
Da kin haka da na ji daɗi wallahi.
To kar ka damu.
Umar, ga takardar makarantar ka ta fito ta Kaduna. Baka da matsalan komai gabaki ɗaya, mun riga mun yi magana da gogo ta Kaduna. Na riga na mata bayanin komai, in ka je gidanta a can zaka tare. Ita ma ɗanta Abdul makarantar da yake yi can tare za ku ci gaba da yi. Ko?
Ai shi kenan. Na san ba zai taɓa zama bako ba tun daga ka ga ɗan uwanka. Dan Allah Umar, ka mai da hankali. Ina son ka ba mu mara kunya.
Shikenan, na gode.
A baka da matsala, idan kana buƙatar wani abu ne kai mata bayani sai ta yi mun bayani, saboda ka kada lokaci ya ƙure don gobe da safe za ka tafi. Ka ji ko? Tashi ka ji. Ta.
Kaga hikimar nan ta yake.
Wallahi to in ba haka ba ne sai a zo a ji kunya. Ina da kwanya ni ma fa wani lokacin.
Haka ne.
Allah. Ladi ta ɗan ladi.
Kai dai baka rabuwa da su.
A to me abin zona ya ce me da na zole yake? Dan kun wacan ma na ga kin takura nan.
Ni nan ɗin na fi so kawai ban.
To wancan din na wannan ne? Na abokin zama ne ta zo?
Na ƙaramin mijina ne, wani irin abokin Allah.
Auto.
Kai ɗan Kano, da aka yi ne?
Yau kenan ai daga gobe ni ma na zama ɗan garin ku.
Kai, ka nufin gobe za ka zo? Mutumina, ba na son zolaya ba gaskiya.
Ba zolaya nake ba, da gaske nake Allah.
Ya mun gaskiya za ka shigo.
Gogo ba ta faɗa ma ba?
To ai ka san ni muna makaranta. Amma idan ka shigo, an ba ka labarin wata sabuwar duniya ta shiga.
Kai hankali da mata fa.
Ba damuwa, sai na shigo ɗin. A ba yanzu haka ma yana haɗa kaya ne. Hello? Okay.